ألقيت بين يديك السيف والقلم، أرجو رضاك الذي أعلو به القمم. أنت
Bismillah wa salatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, mune muku sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da haɗuwa a wannan shiri mai tarin albarka na auratayya. Yau ma kamar kullum kun aiko da tambayoyi, insha Allah za a karanta, kuma in Allah ya malam zai amsa wannan tambayoyi. Malam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam, na yi aure amma kuma yanayin rayuwa ya sa komai yana yin baya a tare da ni. Ma'ana abin da yake hannuna yana ƙarewa. To shine aka ce yana da alaƙa da matar da na aura. Wai in sake ta domin in samu abin da ko mai farar ƙafa ce, shin gaskiya ne?
Bismillah. Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Ya tabbata hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi cikin mutane guda 70 da za su shiga aljanna, ko 70,000, ko 70,000 sau 70, ko 70,000 sau 70,000. Ta akwai mutanen da la yastarquna wa la yaktawuna wa la yatatayyaruna wa ala rabbihim yatawakkaluna.
Na'am.
Cewa sai sun haɗa siffofi guda huɗu. Na farko su zama ba sa neman a yi musu tofi, na biyu zama ba sa lalas da wuta, sannan na uku ba sa camfi.
Haka.
Abin da ake kira camfi shine a ɗauki wata al'ada a ɗora ma wani abu cewa dalilinsa ne arziki ko tsiya yake faruwa. Kama a ɗauki lokaci a ce a lokaci kaza tsiya tana zuwa, ko kuma a zamani ko guri a ce guri kaza yana da tsiya, ko kuma wani shaks, wani mutum a ce mai halitta kaza, ko an ga halitta iri kaza za a yi tsiya ko za a yi arziki, ko kuma a jingina abin zuwa ga aure cewa wanda ya auri mace mai iri kaza zai arziki, in ya auri ko mace iri kaza ba zai arziki ba, ko kuma a jingina faruwa abin bayan an yi auren sai mutum arzikinsa ya karu, sai ya jingina samuwar arzikin ko karuwarsa ga wannan matar, ko idan arzikin ya koma baya sai ya jingina rashin arzikin ga wannan matar.
Haka. Ita auren. Haka. Haka.
To wannan duka shi ake kira camfi. Sannan wata ran ana camfa doki ma ko abin hawa, mutum ya ce tunda na yi abin hawan nan nake ta samun koma baya, ko tunda na koma kasuwancin nan, ko kuma duk ranar da na fita da wuri, ko in na sa kaya iri kaza ina ciniki. Tun zamanin jahiliya shi ake kiransa tsayir. Idan mutum ya fito zai tafiya ya ga tsuntsaye sun fito daga gabas sun yi yamma, ko kuma sun fito daga yamma sun yi gabas, ko sun fito daga dama sun yi hagu, sawa'un da yawa ne ko kaɗan ne, ko kuma baƙaƙe ne ko farare. To wannan sai a canfa cewa in sun fito daga damanka suka yi hagu, alama ce ta cewa inda zaka akwai arziki. Ko sun fito daga hagu suka yi dama, ko kuma ta gabanka suka wuce haka, ko kuma ta bayanka suka taho, sai kuma a duba kalarsu.
Haka.
Ko kuma kana fitowa sai ka ji wani tsuntsu kala kaza yayi kuka, kamar hankaka ko mujiya ko kaza, sai a ce rana ba arziki.
Haka. Ayya.
Ko kana fitowa sai ka fara haɗuwa da wani mai halitta iri kaza, ko kuturu ko makaho ko gurgu, sai a ce ranar ba sa'a. Ko kuma a ɗebe wasu kwanaki a shekara ko a wata ko a sati ko a mako, a ce rana kaza ba a yin kaza, an yi kaza ba a samun arziki, ko an yi aure kaza a wata kaza auren baya kaza.
Haka.
To duk abin da ba shari'a ce ta ce ka ai kaza a lokaci kaza ba, kawai al'ada ce da camfi, ko kuma aka jingina arziki da wadata ko tsiya da talauci ga wani abu, to wannan abin shi ake kira camfi, wanda bai kamata a yi shi ba. Saboda haka Allah yana da iko ya jarauci bawansa a kowane lokaci, sawa'un kana da aure ko baka da aure, kana zaune a wani gari ko baka zaune a wani gari, ko kayi tafiya ko baka yi ba, Allah yana iya jarabta ka a kowane lokaci. Amma in ka yarda cewa wannan mata ce ta jawo maka samun arziki ko ta jawo maka rashin arziki, kana ga rabuwa da ita zai kawo maka arziki, zaka iya rabuwa da ita kuma Allah ya ƙara ninka maka arzikin. Sai aka ce kuma kanka ne ya sa tsiyar ta zo, to zaka iya kashe kanka?
Wane mutum? Gaskiya ne.
Kaga ba bai kamata ba.
Allah ya sa mu dace, Allah ya mana muwafaka. To mai tambaya na gaba yana tambaya yana cewa Allah gafarta malam, ƙarin aure da zan yi yana da alaƙa da iyayen matata sai sun yadda, domin suna kafa mun hujja cewa ma'aiki sallallahu alaihi wasallama lokacin da za a aure, lokacin da Sayyidina Ali zai ƙara wa Fadima, ya ja hankalin Sayyidina Ali. To shin ya makomar wannan al'amari yake?
To na farko dai yin aure ba shi da alaƙa da amincewar matarka, balle ma amincewar iyayenta.
Iyayenta to.
Tunda ba iyayenta ne za su ka yi aure ba, Ba kuma iyayenta za su ɗauki nauyinka ba, ba kuma su za su zauna maka da matar ba, ba kuma su ne nauyin zai hau kansu ba, ba kuma su za a ɗora wa nauyin tambayar ka ranar alkiyama in ka yi ko ba kai ba.
Mm. Haka. Mm. Mm.
Saboda haka ba su da alaƙa da su sa ka yi ko su sa ka kai, ba su da alaƙa da su baka umarni kai, sai dai in kai yaron su ne su suke baka kuɗi, ko kuma alfarma suka yi maka suka aura maka yarinya da ba iya ɗaukar nauyinta kake ba.
Mm. Haka. Mm. To. To.
In ka ƙaro nauyin kansu zai koma, ko kuma ƙarƙashin kantin su kake, su suke baka sana'a, suke ga kuma yanzu baka samu hanyar ƙarin samu ba, za ka abin nan, ko kuma su suke ciyar da kai, suke ciyar da matar, ko kuma su suka ara maka gidan da kake zaune, kuma a gidan za ka zauna.
Ko su suka baka gida? Mm. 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 Mm.
So idan su za ka ƙaro wa nauyin, ko ma waye dole ka tuntuɓe shi cewa za ka ƙara kanka nauyi, domin shi za ka ƙaro ba kanka ba.
Mm. Haka. Haka.
Amma idan kana da wadatarka, kana da arzikinka, kana da samunka, kana da ‘yancinka, kana da damarka, kuma ka auna ma'aunan da aka siffanta mutum in yana da su zai iya ƙarawa, ka cika sharaɗin, to babu wani wanda ya ce maka sai ka nemi izinin wani daga cikin dangin matarka ko danginka ma, tunda ba su za su yi maka ba.
Mm. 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 Haka. Allah ya dacar da mu. Malam, to mai tambaya na gaba yana tambaya ko mace ce ko namiji ne, ina matuƙar buƙatar aure wallahi, kuma na yi addu'a, na yi addu'a malam, abin shiru kake ji. Shin akwai wata addu'a keɓantacciya da za a ba mu ne ko don sai a samu a cikin addu'a?
To na farko dai ba sharaɗi ba ne cewa in ka ce kana buƙata abu sai ka bi hanyar da za ka same shi.
Haka.
Wani ya ce yana buƙata abu amma yana da sharaɗi a cikin abun.
Mm.
Tana buƙata aure amma ga kala wanda take so bai samu ba, ko yana buƙata aure ga kala wanda yake so, sai mutum ya ɗauko abin da ya fi ƙarfinsa kuma ya ce shi yake so, kuma ya ce wai yana ta addu'a.
Mm. Mm.
Ka koma daidai kai za ka samu daidai kai.
Mm.
In kai talaka ne, ka nemi talaka daidai da kai, wanda abin da za ka kashe ba shi da yawa, kuma za ta so ka a yanayinka.
Mm.
Amma ka je ka ɓallo, ka je ka ga wata a gidan wadata, kai ko ba ka da wadatar, ko ka ɗauko ce kai ka san tafi ƙarfinka a yanayinka, kuma ka ce wannan za ka ɗauko, ka ga to dole wannan ka ce a lokaci bai ba.
Eh, kuma ka ce da za ka yi hidima. Haka.
Amma lokaci ya yi in kana son daidai da kai ko ƙasa da kai, ko kuma wacce take ita ma talaka ce kamar ka, za ta wadatu da ɗan abin da ta samu, kai ma za kuma a rage maka abin da aka samu ba tare da abin nan ba.
Mm. Mm. Haka.
Amma mutum ya ja lissafo abin da zai kashe miliyan 10 ko 20 ko 30, shi kuma ko 100,000 gaske ba shi da ita.
Haka. Haka.
To kaga wannan dole mu ce maka lokaci bai ba, ka jira zuwa lokacin yayi.
Dole a sha wuya. Eh.
Ba wata addu'a da za ka yi face ka roki Allah ya wadata ka, ya ka kuma nemi daidai da kai.
Mm. Mm. Malam, ina da aure wata na biyu kenan, kuma yanayin karatu ya same ni na tafi ƙasar waje ina karatu. Ba a ɗauko min ita an kawo min ita ba, ana shirye-shiryen haka. Shin zan iya yin wani abu da ake kira video call da matata don ya kasance in biya mata buƙata ita?
To shi wannan alaƙa tsakanin miji da mata ba abu ne ma da sai ka tambaya ba, duk kana da wayewa.
Mm. Mm.
Abin da ya kamata ka yi tunda kana waje matarka tana gida, ka yi ƙoƙari a kai maka ita ko ka dinga dawowa.
Mm.
Ko kuma duk wani abin da wanda Allah bai haramta ba, iya wanda Allah ya haramta kaɗai ake warewa.
Mm.
Amma duk abin da Allah bai haramta ba, abin da ake gudu shine irin wannan ɗauke-ɗauken abu ne da ake sebin wata rana kuma ya je ya ɓata ko ya shiga rububi ko wani ya kacin ko wani ya samu.
Mm. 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 Haka.
To sai wani lokaci idan wani abu ya tashi sai ka ga wani ya ɗauko maka irin waɗannan bidiyoyi yana nuna wa duniya cewa ga abin da kai kuma ga dalilin da ya sa kai.
Haka.
To shi yasa mu ba ma ba da shawara cewa a cikin harka auratayya a dinga yin abubuwan da duniya za ta gani ko duniya za ta sani ko duniya za ta ɗauka ko duniya za ta ji ko duniya za ta gani.
Mm. Gaskiya ne, tunda kan iska ne.
Duk abin da duniya yawa za ta ji za ta gani, kuma abubuwan nan duka yadda ka tura, to kuma sai ya shiga wasu gurare an saving ɗinsa sannan a tura wani guri.
Mm. Haka.
Duk wanda ya sani ba wani bidiyo da zaka tura shi direct ya tafi zuwa ga wani.
Haka.
Dole sai ya bi ta saba tukunna.
Haka.
So da haka shi yasa duk abin da ake nema za a iya samun sa komai tsawon lokaci.
Haka. Haka.
Kaga irin wannan ne mutane za su zo su yi abu sai wata sun zama manya ko sun girma ko sun burin ƙasa, wani ya je ɗauko irin waɗannan abubuwa ya zo yana saka ma duniya.
Abu kuma ya dame su. Mm. Mm. Mm.
Tunda kaga wani a Zamfara an masa irin wannan shi da iyalinsa, kuma abin ya ta yawo sai gashi ya fito yana ta shafa matarsa ce kaza kaza kaza.
Mm. Ya salam.
To irin wannan ake gudu.
Ya salam.
Saboda haka shawara shine ka a yi duk abin da aka san cewa shari'a ta ce a ɓoye shi, to ka a bayyana shi.
Ya salam. Mm. Haka. Haka. Allah gafarta malam, ina da aure. Dangane da abin da ya shafi kusantar matata, na ji wani malami yana cewa bai halatta a kwanta da mace mai ciki ba. Shin hakan ne?
Abin da Allah ta'ala ya faɗa Alkur'ani ya saba abin da shi wannan malamin ya faɗa cewa kowane irin yanayi in dai ba cutarwa ba saɓan Allah ba, mun lissafa abubuwan da Allah ya haramta a baya.
Na'am. Mm. Haka.
To in ba su ba, ba kuma wani cutawa ne likita ya ba da shawara A yi kaza, a yi kaza ba. To ba wani wanda zai isa ya hana ka mu'amala da matarka a sanda kuka shirya kai da matarka. So wannan ba abu ne na tambaya ba ma.
Ya ce malam, ina da tambaya. Matata ce ta haihu, kafin cikar kwanakin 40 sai jini ya ɗauke mata. Shin za ta iya yin wankan tsarki ko kuma akwai adadin kwanakin da aka ce mai
Abin da shari'a ta ce shine a bayan haihuwa jinin biki zai iya ɗaukewa a kowane lokaci. Wani ma za a yi haihuwarsa ba jinin kwata-kwata.
Haka.
Wani ma a jinin a gama kafin a haihu. Wani da an haihu da minti 10 ko da awa 1 shikenan ya ɗauke.
To.
Abin da kawai kamata a je asibiti don ko tsayawa ya yi ko makalewa ya yi ko kumewa ya yi a ciki ko bai gama zubewa ba zai iya zama cuta. Yanzu Allah ya kawo mana ilimi. Shi yasa muke yawan cewa a je asibiti. Saboda zuwa asibiti shi zai sa a tabbatar cewa wannan abin da yake zuba da yawa ko kuma ya zubo kaɗan, a je a yi scanning a tabbatar babu ragowarsa, babu wani ciwo. Amma ta ɓangaren shari'a ita tana gina hukunci ne akan samuwar abu da rashin samuwarsa. To ta allaka hukunci ne akan wujuduhu wa adamuhu. Al-hukmu yaduru ma illatihi wujudan wa adaman. So da haka zubar da shi take magana, ba wanda ya tsaya a cikin ba, sai dai zubar in ta yawa ta ce ga iyaka kwanaki kai ya haura kwana kaza.
Haka.
Amma in an same shi hukuncin samuwarsa, in ba a same shi ba a yi hukuncin rashinsa.
Haka.
Wannan kuma batun abin da ya shafi lafiya cewa akwai raguwa ko ba raguwa, wannan kuma asibiti za a je a tabbatar da cewa zuban nan da ya kaɗan iya shi kenan ya zube, ko kuma zuban nan da yake da yawa ya wuce gona da iri a sha magani, ko kuma zuban nan da ya kaɗan ya nuna akwai wani raguwa da ya makale in aka zauna za a iya cutuwa. To kaga wannan asibiti ne zai ware wancan. Su kuma fatawan malamai, in abu ya zubo a hukuncin zubowarsa, in bai zubo ba a hukuncin rashin zubowarsa.
Haka.
Da zubowar da rashin zubowar duk suna da hukunci a shari'a.
To Allah ya datar da mu. Malam, ka ta fara magana akan abin da ya shafi hul'i da kashe-kashensa. To kuma sau da yawa mukan shiga cikin ruɗu akan wannan. Ko shi hul'i ɗin nan haramun ne ko kuma ya halatta?
To da yake lokaci ya kusa ƙurewa, insha Allahu a shirinmu na gaba za mu fara gabatar da bayani akan wannan tambaya. Sai a jira a shiri na gaba za a ji amsan wannan tambaya ta wato menene kul'i, menene sharuɗan kul'i, menene rukunan kul'i, yaya ake kul'i, me sigar yin kul'i, wace ce ya kamata ta kul'i, yaushe ake yin kul'i, me dalilan da ke jawo a kul'i, shin kul'i saki ne ko fasku ne, ko kuma yaya sharuɗansa ta ɓangaren mace da ɓangaren namiji da sigarsa da abubuwan da suke jawowa da irin abin da miji zai karɓa don a da kuma kul'i da cuta da kul'i ba cuta.
Ko ba saki ba ne, wasu ne na ɓata aure. Haka. Haka.
Insha Allah ina ga shirinmu na gaba za mu yi bayanin wannan insha Allah.
To alhamdulillah, mai sauraro, lokacin da aka ɗibar wannan shiri ya kammala. Muna fatan alkhairi, Allah ya tabaraka wa ta'ala ya ba mu ikon aiki da abin da muke.